Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya kan abin da ya shafi cutar ƙyanda. To likita, kusan za mu je kan abin da ya shafi hanyoyin gano da tabbatar ita wannan cutar ne a jikin mutum.
To, hanyoyin ganowa ita wannan cuta ta ƙyanda kusan ba ta da wani, na'am, ana iya yin gwaje-gwaje na likita domin gano da tabbatar da ita, amma dai ba a cika yi ba.
Aha. Aha.
Saboda kamar yadda na ce, tana da abin da ake cewa classical signs, wato alamomi na musamman.
Haka ne.
Shine misali in muka kalli alamominta, kusan ko da ba a je asibiti ba za ka ga iyaye da sauran mutanen gida yauwa za su gane cewa eh, wannan ƙyanda ce.
Kakanni, abokan zama, eh.
Kuma
Ita kuma dama maganinta bai da buƙatar sai an je an yi gwaji a tabbatar ita ce ko ba ita ba ce.
eh, haka ɗin ne. To saboda haka nan mafi yawa in aka ga yanayin ƙurajen, kamar misali ƙurajen da na yi magana da kuma mura da sauransu, yauwa, da zazzaɓin, to wannan za ka ga ya isa a gane cewa lallai wannan ƙyanda ce.
Eh. Ko zazzaɓi.
Amma shi ɗin ma ba laifi ya zama an yi bincike misali.
Eh, musamman idan zazzaɓin ya bambance tsakanin na cizon sauro da sauran.
Yauwa, misali in ana da kaman yauwa, misali ana tunanin kamar akwai wani abu, ko kuma a'a, ba a tabbatar da ƙyanda ba ce, ko kuma ƙila lokacin da aka ga ƙyandan ƙila ba a saba ganin ta irin wannan lokacin ba. To akwai yiwuwar ƙila a yi bincike a ga shin ƙyandan ne ko ba ita ba ne.
To. Haka ne.
To yanzu misali in ma za a yi wannan, to yanzu ana buƙatar misali amfani da jini ko majinan yaro ko miyau, sai ya zama an je ɗakin gwaje-gwaje an bincika domin a tabbatar da ita ƙyanda ɗin.
Eh. Haka ne. Ma'ana ta hanyar waɗannan abubuwan ne ake iya tabbatar da cewa ita ce.
Yauwa, ta hanyar wannan za a iya tabbatar da cewa ƙyanda ce ko yauwa ko ba ita ba ce.
Aha. Yawu haka da sauransu.
So saboda mafi yawa ba ta da wani abun nan, tunda misali virus ne bai da wani alamomin kaɗai sun isa.
Haka ne.
Musamman daga yanda, musamman in ta fitar da waɗannan alamomin, to za a iya lallai a fahimci cewa ƙyanda ce. Kuma musamman ma za ka ga kamar yadda na ce, wani lokaci za ka ga tana zuwa da yanayi, ya zama yanayin da take zuwa
Haka ne. Eh. Da shi da an gani.
kaman na musamman ne. Yanayi wato yanayin lokaci, misali a ce ko bayan damana ko lokacin bazara ko wani lokaci haka, sai ka ga lokacin ne aka fi yin ta.
Eh, wanda lokacin kowa ne.
To wannan kaman shine hanyoyin ganowa da ita. Saboda haka nan ita dai ba ta da wani na musamman irin waɗannan abubuwan, kuma ba a cika yi ba, kuma rashin yin ba wata illa ba ne.
Haka ne. Haka ne.
Saboda tana da me yake da suna, alamomin sun ishi a tabbatar da cewa ita ce ko ba ita ba ce. So wannan shine a ɓangaren cutar ƙyanda.
Haka ne. Don haka kusan zuwa wajen likita ma a gano wai ko a tabbatar ita ce ba ita ba ce, abu ne wanda in an jira za a tabbatar kenan.
Eh, abin da nake cewa shine ba wai yana nufin ba za a je asibiti ba saboda ƙila an riga an san ƙyanda ce.
Eh. Ƙila an ga zazzaɓi mai zafi ko wani abu.
Eh, a ko kuma misali an ga zazzaɓi ne. A wannan ina maganan cewa shi likita wanda zai duba mara lafiya.
Eh.
So wani lokaci baya buƙatan, ko kuma a mafi yawan lokuta baya buƙatan gwaje-gwaje irin waɗannan. Alal misali wani lokaci za a iya yin gwaje-gwaje, misali sai a ce to yanzu a tabbatar da shin yanzu ƙyanda ce kaɗai ko akwai wani zazzaɓi ko akwai wata rashin lafiya.
To haka ne.
Za a iya yin wannan.
Haka ne.
Wani lokaci daga yanda mara lafiya ya ba da labarin cutar da ke damun shi da kuma irin wasu abubuwa wanda alamomi ne wanda likita ya gani, to su ne zai ba da daman shin akwai buƙatar a gwajin ko babu.
Eh. Haka ne. Haka ne.
Alal misali akwai wasu cututtuka wanda suke kama da wannan. Misalin ko kuma misali akwai wata cuta misali wadda take da ƙuraje.
Eh.
Kamar ban san wace cuta zan ba da misali da ita ba. To in akwai irin wannan misali sai zama an yi amfani da gwaje-gwajen don a tabbatar.
To.
Ko kuma a misali ƙila akwai ƙyanda ɗin, amma bayan ƙyanda ɗin ƙila kuma akwai zazzaɓin cizon sauro.
Haka ne. To.
A'a, ko kuma ana tunanin wannan zazzaɓi zazzaɓi ne mai, amma har yanzu ba a ga ƙuraje ba. To ana tunanin shin shine ko sanƙarau ne.
Oh.
To kaga yanzu akwai buƙatar a gwaje-gwaje.
Haka ne.
Amma idan misali waɗannan gaba ɗaya waɗannan alamomin suka bayyana, to kusan ba buƙatar sai an yi gwaje-gwaje.
Eh.
Amma misali lokacin da ba su bayyana ba, ko kuma misali
Haka ne.
ake da shakku cewa yanzu ƙyanda ce kaɗai ko kuwa bayan ƙyanda ɗin akwai wata cuta daban.
Cuta da yake da ya kamu da ita.
To kaga yanzu misali maimakon a magance ƙyanda kaɗai kuma akwai wata cuta, To yanzu sai a haɗa duka sai a magance.
Eh.
To wannan shine yana da kyau sai ya zama dalilin irin waɗannan yanayikan, to yana da kyau dole a je asibiti domin ya zama an ba da kula ta musamman ko kuma an ba da me yake da suna,
An yi wani abu da ya dace A gano cewa ita ce ko.
da ya dace. Alal misali, na san mutanenmu suna da wani abu guda inda misali wani zai je asibiti ko a rubuta mashi magani ko wani abu, kamar misali ƙyanda ɗin, a ce je gida ya sha ko ya je ya kaza, sai ce to ai ba a binciken komai ba, shi ya aka ya gane.
Haka.
To kaga irin waɗannan abubuwan na ana fuskantar irin waɗannan.
Haka ne.
Amma misali lokacin da dai ya zama kamar ita ƙyanda, duk waɗannan alamomin ta fitar da su, kuma shi likitan da ya tambayi mara lafiya ko kuma ya tambayi iyayen mara lafiya, to ya fahimci cewa banda ita ƙyanda ɗin babu wasu matsaloli, to falillah alhamdu baya buƙatar sai ya sake wani bincike na musamman.
Haka ne. Haka ne. Kawai sai a nemi maganin ta a fara amfani da shi.
Yauwa, sai a nemi magani sai a ba shi mara lafiya sai ya shiga gaba da amfani da shi.
Haka ne. To dangane da shi ita maganin ta ɗin, kamar wajen magance ta, ya al'amarin yake?
Na'am. To magance ƙyanda kusa abin da ake ce ma kaman symptomatic treatment ne. Wato alamomin da take tattar da su kusan su ne ake yaƙa.
Aha, kamar zazzaɓi kenan da ƙuraje?
Yauwa, kamar zazzaɓi da ƙuraje da kuma da mura.
Da mura ɗin.
Sannan kuma a kare opportunistic infections. Opportunistic infection shine lokacin da mutum yake da rashin lafiya, so ana tunanin cewa yanzu garkuwan jikin shi ta yi rauni. To yanzu dole akwai a buƙata a bashi magunguna na kama a ce antibiotic misali, wanda za su zama sun kare shi daga kamuwa daga wata cuta ta daban.
To. Haka ne.
To irin waɗannan abubuwan su ne muhimmai. Sannan kuma kusan abin da aka fi mai da hankali musamman a yara shine abin da ya shafi hanyoyin numfashi ɗin nan. Mafi yawa za ka ga shi ne ya fi ba su illa.
Haka ne. To.
Za ka ga yaro saboda zazzaɓin nan ko saboda matsalar numfashi ko kuma saboda matsalar mura, sai ka ga numfashi yana nema ya gagara.
Eh. Eh.
To daga lokacin da numfashi ya gagara ko kuma baya isa, to ka ga sai rai yayi halin shi.
Subhanallah.
To wannan shine aka fi mai da hankali a kai.
Subhanallah.
Ya zama a tabbatar da yanzu yaro yana iya yin numfashi, sannan kuma mura bata shaƙe mashi ƙirji ba da sauransu.
Eh. Yanda ya kamata. Eh.
So wannan shine.
Haka ne.
Sannan kuma misali ya danganta da ƙila baya ɗauke da wasu cututtuka da sauransu.
Eh. To.
To waɗannan abubuwan sun isa. Amma lokacin da misali aka fahimci cewa akwai wasu cututtuka ko akwai bayan ƙyanda ɗin akwai kamar amai da gudawa ko kuma akwai rashin cin abinci, to kaga yanzu ƙila akwai buƙatar su ma waɗannan abubuwa ne manya wanda ya kamata a magance su.
Haka ne. Eh. Na'am.
Misali kamar yadda na ce cewa wani lokaci ana samu ko kuma a mafi yawan lokuta ana samun ƙuraje a baki.
Haka ne. Eh, a jikin haka a baki kuma.
Yauwa, to sai ka ga yaro baya iya yin cin abinci, in ma mama ne baya iya sha, sai ya zama kwata-kwata baya iya yin komai.
Shan abinci. Lallai kuwa za ka ga ya rame tun da babu wannan.
To kaga nan da nan sai ka ga yaro ya lalace. To nan kuma lokacin da ya kasance baya iya cin abinci, baya abun nan, to yanzu ko da a ce lafiyan shi lau, to yanzu lafiyan shi za ta zama tana ci baya.
Gaskiya ne. Eh. Eh.
To ballantana kuma ga rashin lafiya ga kuma baya iya cin abinci.
Gaskiya ne.
To yanzu sai ya zama yauwa, duk jikin shi ya yi rauni.
Haka ne. Duk jikinsa ya yi rauni. Ƙila kaga zama ma ya gagare shi.
To wannan to yauwa, to irin waɗannan misali lokacin da yake fama da irin wannan, to za a yi ƙoƙari a samar da wata hanya ta daban wanda za a ba shi abincin da zai ci, sannan kuma a samar da wata hanya daban wanda ƙila zai zama yanzu abin da yake buƙata na abinci a jiki yana isa gare shi. Hakanan kuma misali abin da ya shafi irin amai da gudawa ya zama an yi magance shi, yanzu ya zama ya samu aƙalla amai da gudawan ya tsaya saboda kada ya yi fama da ƙarancin ruwan jiki.
Haka ne. Haka. Yau.
So wannan yauwa, so waɗannan su ne abin da aka fi mai da hankali a kai abin da ya shafi.
Eh, kuma duk dai jiki ya ƙare. Sai dai a cikin alamomin nata kamar baka ambaci amai da gudawan ba a baya can.
Eh, abin da na ce shine amai da gudawa wani lokaci ana samun shi amma ba kullum ba.
To.
Waɗannan akwai abin da na ce shine akwai classical sign, wato alamomi na musamman wanda ta kaɗaita da su, wanda kuma in an gansu lallai za a iya ganewa.
Eh. Eh. Alamominta nata wanda ta kaɗaita da su. Eh.
Amma wani lokaci za a iya samun amai da gudawa da wasu abubuwa ma na daban, kamar misali wanda ƙila ba mu ambata ba.
Haka ne.
So wanda za a iya samu ya danganta daga mutum zuwa mutum ko kuma daga yaro zuwa yaro.
Haka ne.
So saboda haka nan za a iya samun Irin wasu alamomi kamar amai da gudawa ɗin, wanda kuma lallai a yara zaka ga yana tsabar galabaitar da su sosai.
Haka ne. Eh, lallai ko babba ne ya samu amai da gudawa ai za ka ga dandanan jiki ya galabaita.
Yawwa. So wannan shine kamar abin da ya shafi magance ta. To wanda kuma shi ma maganin shi ma zaka ga zai koma ne akan wani irin matakin tsananin yawwa tsananin ita cuta ɗin.
Haka ne. Ta kai a jikin ɗa ne.
Alal misali, wani in ya samu irin wannan, to za a ce mashi ya koma, misali yana da ƙyanda, to ƙila ba za a kwantar da shi ba, sai a ce kawai ya koma gida.
To.
Saboda ƙila ba buƙatar sai an kwantar da shi, ƙila wasu yaran da ke asibiti ma sun sake kamuwa. To abin da sai a ce to shi ya koma gida, su kuma a ci gaba da a rubuta mashi magungunan da za a yi amfani da shi, musamman in zai iya sha, ƙila bayan kwanaki a ce ya sake dawowa.
Haka ne. Haka ne. Eh.
So wannan shi amma lokacin da wani nashi ya yi tsanani, ƙila yana buƙatan kulawa ta musamman, to yana da kyau lallai ƙila a kwantar da shi kuma ya zama an ba shi kulawa ta musamman.
Haka ne. Ƙila a kwantar da shi. Eh. Eh.
Kuma duk wani abin da yake buƙata dai a bashi daidai da irin tsananin cuta ɗin. Sannan kuma wani lokaci za ka ga hatta ƙyanda ɗin, kamar yadda na yi magana a baya, shine cewa tsananinta wani lokaci yana yawan yana dangantaka ne da ƙarfin garkuwan jikin yaro.
Haka ne.
Yaron da yake da ƙarfin garkuwan jikin shi take da kyau ko kuma take da abun nan, to za ka ga sosai bai cika samun, me yake da suna, bata cika galabaitar da shi sosai ba.
Haka ne. Eh. Haka. Eh.
Amma wanda ya kasance garkuwar jikin shi dama ta yi rauni, ƙila an yi fama da cututtuka da sauransu, yauwa, sannan kuma ƙila babu abinci mai gina jiki da sauransu, sosai kaga in kuma aka haɗu da ƙyanda ɗin, to kuma abin sai ya zama ya yi muni sosai.
Haka ne. Eh. Daban daban kafin a zo kanta. Abin sai yayi muni sosai. Haka ne.
So wannan shi ne kaman abin da ya shafi ita magance cutar ƙyanda ɗin. Kamar yadda na ce, ba zan ce tana da wani magani na musamman ba wanda wannan magani ne kawai na magance ƙyanda.
Haka ne. Eh.
Kusan babu wannan. Sai dai kawai idan mutum ya kamu da wannan alamomin da take a jikin shi, to su ne za a mai da hankali sai zama an magance su, saboda illolin da za su iya kawowa, wanda kuma in ba a magance su ba to zai zama illolin sun yawa, kuma ƙarshe sai ka ga an rasa rai ko makamancin haka nan.
To. Eh. Kaga an magance su. Haka ne. Haka ne. To kaman takan ɗau tsawon lokaci ne tana yaro na fama da ita ko kuwa ita tana da lokaci? Kamar yadda ka ce akwai lokutan da aka fi yin ta. To kuma takan ɗau sati 2 ne, sati 3 haka a jikin yaro ko kuwa ya abun yake?
Na'am. Kaman yadda na ce shine wani lokaci yana dangantaka ne da ita garkuwan jikin mutum.
Aha, shi yaro.
Yauwa, wani za ka ga ya yi, ko da misali za ka ga yara 'yan gida ɗaya ne, za ka ga wani ƙila ya yi ta sati ɗaya ko sati 2 ya warke, wani kuma sai ka ga a'a, ta wuce wannan lokacin, wani ma kuma ƙila ba za ta kai ba.
Eh. Haka ne. Yanda ake. Mhm.
So kowane yaro ƙila akwai yanayin garkuwan jikin shi da sauransu, da kuma yanda za ka ga ta daɗe a jikin shi.
Haka ne. Mhm. Ta daɗe a tare da shi.
Kamar yadda na ce, shi virus wani abun nan ne wanda yake da wuyar sha'ani.
Haka ne. Mm.
Har yanzu a harkar lafiya virus cututtuka ne, cututtukan da suke da alaƙa da virus cututtuka ne masu wuyan sha'ani.
Gaskiya ne. Mm.
Alal misali, in ka ɗauki mura, wani in ya fara mura sai ka ɗauka ba zai daina ba, sai kwana da kwanaki yana mura.
Mhm. Eh.
Wani kuma ma sai ya yi shekara ma bai mura ba, kuma yana zaune ma ƙila tare da masu mura.
Haka ne. Mhm.
To saboda haka nan ita ƙwayan cutar virus tana da matsala.
Haka ne. Eh.
Duk da kamar misali akwai nau'o'in virus ɗin da kusan su ba su da, kusan duk yanayin su iri ɗaya ne a jikin kowa ma.
Mm.
So amma akwai viruses ɗin da suke da bambanci tsakanin wani zuwa wani, sannan kuma garkuwan jiki tana iya yin tasiri sosai a kansu. To wannan cutan ƙyanda tana ɗaya daga ciki.
Haka ne.
Wato cutan ƙwayan cutan virus na ƙyanda, to garkuwan jiki tana da gayan tasiri a kanta.
Mhm. Eh, eh.
To lokacin da ya zama garkuwan jiki tana da kyau, to za ka ga na farko bai sha wahala ba, sannan kuma cutar bata ɗauki lokaci ba.
Haka ne. Eh. Eh.
Amma lokacin da ya kasance ƙila akwai raunin jiki, to sai ya zama yanzu ko da ma ya warke, to still ƙila wannan zazzaɓin da wannan mura ɗin ƙila ya ɗan ɗauki lokaci kafin ya ida warkewa.
Haka ne. Haka ne.
Sannan kuma ma ya ɗauki gano ita cutar da wuri.
Eh.
Misali, wani lokaci sai a ga bari a ɗauka ko a yi maganin gargajiya ko wani abu a gida, to sai ya zama an ɗauki lokaci ƙila ba a fara magance ta ba, to sai ya zama ta ɗauki lokaci sosai.
Haka ne. Eh. To kusan ke.
So irin waɗannan abubuwa.
Haka ne. Kamar yadda dai kuka ambata yau cuta ta virus bata da Kusan tana da wahalar sha'ani.
Na'am.
To haka kazalika ita ma cutar ƙyanda ba za a ce ga wani magani a ce wai na ciwon ƙyanda ba ne, sai dai kawai a magance alamomin nata.
Na'am. Na'am. Na'am.
To mene ne ya kawo haka, duk da cewa abu ne wanda yake kisa kai tsaye amma ba a samu magani?
To na'am, alal misali in ka kalli yanayin shi virus ɗin, kamar misali akwai abin da ake cewa RNA virus, akwai DNA virus.
Eh. Eh. To.
Hatta yanayin yanda yake rayuwa da kuma abin da yake buƙata, to shine wani lokaci zaka ga yana da irin nashi wuyan sha'ani ɗin.
A jikin ɗan adam. Eh. Haka ne.
Alal misali akwai in ka kalli wasu daga cikin virus, wani lokaci virus bai rayuwa shi shi kaɗai.
Eh.
Ɗaya daga cikin matsalarsa kenan.
Matsalarsa kenan.
To sai ya shiga jikin mutum, sannan kuma in ya shiga jikin mutum to akwai kuma abin da yake nema
Eh. To a cikin jiki ɗin.
a cikin jikin mutum. In bai samu wannan ba to baya buƙatan komai. To saboda haka nan misali lokacin da ya shiga cikin jikin mutum to dole sai an gano menene yake buƙata kuma ta ya za a magance shi.
Mm. Eh. Eh.
Saboda ba za a yi ma mutum magani ƙila wanda ƙarshe sai zama maganin yana da illa sosai a jikin shi ba, ko kuma yanzu maimakon ya zama ya kashe virus ɗin to yanzu kuma ƙila shi ma mutum ƙila ya kai ga kashe shi ba.
Haka ne. Eh. Eh.
To kaga an yi ba a yi ba.
Amma haka ne.
So shi virus ɗin yana da wuyar sha'ani. Alal misali akwai cututtuka da yawa wanda har yanzu saboda na virus ne an kasa gano yanayin magungunansu.
Haka ne. Eh.
Kamar misali in muka ɗauki cuta mai karya garkuwan jiki, ba ta da wani takamaiman magani.
Haka ne. Eh. Mm.
In ka ɗauki cututtuka dai da yawa wanda in na virus ne zaka ga wani lokaci suna da ɗan wuyar sha'ani.
Haka ne. Eh.
Dalilin ba wai abun nan ba ne, a yanayin ita cutar ne. Akwai cututtukan virus wanda suke da magani, kamar misali hepatitis misali.
Haka ne. Yau kamar mura dai misali. Eh, ga ma mura waccan aka ba da misali, za ka ga har allura gare ta.
Mura ma, to mura,
Akan sha magani a ce wannan maganin mura ne.
to shi ma maganin mura mafiya zaka ga ana yi ne amma ba takamamme ne don yayi maganin mura ba.
To yaƙi dai da alamomin ta kenan ko ƙara wa garkuwar jiki ƙarfi.
Shi ma saboda ya alamomin muran ne. Yauwa, to irin waɗannan sai zama ya yi faɗa da ita ƙwayan cutar mura ɗin. So saboda haka nan shi wannan virus ɗin shi ne yake da illa. Kamar misali yanzu in muka ce malaria, wanda ya sha maganin malaria ko kuma aka yi mashi allura na malaria, to wannan ƙwayoyin cuta za su je su ɓata waɗannan abin nan ɗin parasite ɗin da suke cikin jini, ya zama sun iya kashe su.
Eh. Mm. To.
Haka nan misali in ka ɗauki bacteria, in ka sha maganin misali wata cuta, so wannan ƙwayoyin za su je su kashe waɗannan bacteria ɗin.
To. Eh. Mhm.
So kaga wannan akwai magani na musamman wanda zai kashe waɗannan ƙwayoyin cuta ɗin.
Haka ne.
Amma kamar misali in muka ɗauki shi virus, measles virus, to za ka ga bai da wannan.
Mm. Na ƙyanda kenan.
Bai da yawa na ƙyanda misali bai da wannan.
Mm.
Kuma shi yasa sai kaman cikin, amma kuma wani abu guda shine sai zama kuma yana da course. Mafi yawa wasu cututtuka na virus suna da abin da ake ce ma lokaci.
To.
Wato za su shiga cikin jikin mutum za su yi wannan ɗin shi, to in suka ɗauki wani lokaci kuma shikenan sai su mutu da kansu ko kuma su gama yayinsu, misali mu ɗauka yayi, sai zama kuma sun tafi.
Mhm. Mm. Haka ne.
Wanda kuma saɓanin wasu cututtuka kamar misali in muka ɗauki mafi yawa bacteria, to ita fa sai an kashe ta, ba ta da wani course a ce in dole sai an yaƙe ta kai tsaye.
Haka ne. Eh. Dole ne a yaƙe ta ita kai tsaye kawai.
Alal misali mutum in yayi mura kamar yadda na ba da misali, zai iya yin mura ya kwana 3 ko 4.
Haka ne. Eh. Eh.
Ƙila ko ya sha magani ko bai sha magani ba mura za ta rabu da shi.
Eh.
Amma in bacteria ce misali pneumonia ko misali cutan sanƙarau ya kama mutum, to wannan ba za a ce a bar shi ƙila in yayi wasu kwanaki zai warke ba.
Mm. Eh. Zai warke ba.
So ka ga saɓanin dole a tashi a yaƙe ta.
Dole ne a tashi a gaskiya ne.
So ita ma wannan measles ɗin haka take ko kuma ita wannan ƙyanda ɗin haka take.
To.
Ita kuma abin da ya sa yake da dole kuma sai an sha mata magani an yi magance ta saboda illolin da take sawa shine ba ɗan kaɗan ba ne.
Eh. To shine abin da ma za mu so mu ji illolin ita wannan cuta ɗin haka.
Yauwa, yauwa, to illolinta ko kuma shine abin da take haddasawa misali wannan mura ɗin da wannan mura ɗin, to wasu matsaloli ne wanda za su iya kai ga mutum ga mahallaka.
Eh. Da zazzaɓi da sauransu.
To saboda haka nan dole a tashi a yi magani, sai zama ta hanyar yin wannan maganin an inganta garkuwar jiki, an ba mutum maganin abin da zai sa ba zai yiwu ya taimaka sai zama an kare shi daga wannan.
Mm. Mm.
So wannan shine kaman dalilin da yasa ake amfani da waɗannan magungunan domin yaƙanta.
Haka ne.
Alal misali akwai bincike ko kuma wanda zaka ga ana yawan yi kamar yanzu na san mafi yawa ana ba da shawaran wanda suke da ƙyanda su riƙa shan Man kifi.
Haka ne. Eh. Eh. To.
Man kifi, abin da ake ce ma omega oil, yana da gayan tasiri akan ita wannan cuta ɗin.
To, na'am.
To za ka ga in an yi amfani da shi kuma, to kuma in ka kalli man kifi ba yana kashe ƙwayoyin cutan ba ne, a'a, yana inganta garkuwan jiki ne kawai.
To, yana ƙara wa garkuwan jiki ƙarfi kenan.
Yawwa, ƙarfi. To kaga in ya ƙara, to kaga shi garkuwan jikin sai ya yaƙi cuta ɗin, kuma sai ya zama ya hana wasu ƙwayoyin cutar shigowa, sai zama mutum ya samu lafiya.
Eh, gaskiya. Eh. Haka ne. To likita, muna godiya sosai dangane da abin da ya shafi illolin da take na ga shi jiki kenan ita wannan cuta ɗin.
To, insha Allah. Na'am. Na'am.
Kamar wane illoli take bayarwa haka?
To in muka ce kamar illoli, muna iya cewa kamar illolinta shine kamar abin da ya shafi pneumonia, wato cutar pneumonia wanda ya shafi huhu da hanyoyin numfashi. Sannan kuma idan muka shafi Tana haifar da shi.
Tana haifar da shi.
Sannan kuma abin da za a ce kamar encephalitis, wato me yake da suna, ruwa ya taru cikin ƙwaƙwalwa da sauransu, wato saboda pressure da sauransu, sai zama ta yi affecting wannan.
Subhanallah.
Saboda kuma za ka ga tana zagayawa ne, systemic infection ne misali, za ga har wajen ƙwaƙwalwa ta kawo. Sannan kuma akwai kamar irin ciwon kunne haka.
Subhanallah. To.
Ciwon kunne za ka ga mutum ya kaman yaro in ya samu wannan ƙila zai iya samu ciwon kunne ko wasu matsaloli haka wanda suka shafi kunne.
Eh.
Hakanan kuma mata masu juna biyu, misali idan a ce mace bata samu cutan ba tun tana yarinya, ƙila sai da ta girma.
Haka ne. To.
To lokacin da ƙila ko tana da juna biyu sai ga ya shafi ko ɗan da ke cikinta ko ya haifar da ɓari ko wani abu makamancin haka nan. So wannan su ne wasu daga cikin illolin ita wannan cuta ɗin.
Haka ne. Lallai ba ƙaramin illa take yi.
To wanda kuma za ka ga illoli ne daban-daban da sauransu dai, wanda kuma kamar yadda na yi magana irin su amai da gudawa da sauransu, ka ga duk illolinta ne.
Eh. Eh.
Wanda kuma wasu za ka ga sun ba da
Haka ne. An kai ga rasa rai.
yauwa, rasa rai, ko kuma ya zama mutum ya samu matsala wanda za ta ɗauki lokaci ba a magance ba, ko kuma ma ya zauna da ita dindindin, kamar misali ciwon kunne ko wani abu, ƙila kurumta ko wani abu makamancin haka nan.
Haka ne. Subhanallah. Ya haifu ta wannan ɓangare ne.
Yauwa, ko kuma kamar abin da na ce taɓin ƙwaƙwalwa, misali in ta taɓa ƙwaƙwalwa sai zama ƙwaƙwalwan misali ko ta samu naƙasa ko wani abu makamancin haka, ko kuma ya zama hankalin yaro ko wani abu makamancin ya samu matsala.
Subhanallah.
So wannan su ne wasu daga cikin illolin ita wannan cuta ɗin, wanda kuma shi yasa yake da gayan muhimmanci ya zama an bincika, an yi sauri an je asibiti, sannan kuma an yi tanadin magani na musamman kan ita wannan cuta ɗin.
Eh. Haka ne. Haka ne. Kamar yadda ka ce takan jawo daga cikin illolinta, takan kama, takan sa a yi ɓari haka. To kenan akan samu ta kama manya kenan?
Na'am. Eh, shine ai na ce tana kama manya, ba wai yara kawai ba.
Ba wai yara kawai ba kenan.
Alal misali kaman, alal misali sai ya zama mutum inda aka haifi, an haifi yaro ko kuma an haifi mutum a yankunan da babu ita.
Aha. Haka ne.
A wasu yankuna misali babu ita. Sai zama ya yi tafiya zuwa yankunan da ke akwai ke da wannan cuta ɗin.
Eh.
To akwai yiwuwar ya kamu da cutar.
To.
Bayan ya girmama, bayan ya zama babban mutum da sauransu, akwai yiwuwar ya kamu da ƙyanda.
To.
Saboda yanzu jikin shi dama kamar yadda na ce ita cuta ce wadda ake kamuwa sau ɗaya.
Eh.
So kaga kenan zai iya yiwuwa ya kamu ko mace ne ko namiji ne bayan ya girma.
Haka ne. Bayan ya girma.
Haka nan ma ko da misali a ce a muhallin da yake ƙila bai kamu da ita ba saboda ƙila kiyayewa ko wani abu, to akwai yiwuwar ƙila nan gaba ko kuma bayan ya girma still ya sake ya kamu da ita dai.
Haka ne. Eh. Haka ne.
So wannan shine mutum zai iya kamuwa da ita ko kuma dai, amma dai sau ɗaya ne, kamar yadda na ce shine zai kamu da ita sau ɗaya.
Haka ne. Haka ne.
So wannan shine dai abun nan.
To tunda an kawo wannan magana ɗin, akwai hanyoyin kariya kenan ga wanda ma bai yi ba ya zamana ya kare kansa.
To lallai akwai hanyoyin kariya, amma wannan hanyoyin kariya ne na kamar wanda zai kasance al'umma ne zai shafi, kamar ba mutum a karan kanshi ba.
Haka ne.
Ƙila ko da ya yi a karan kanshi, to ƙila kuma akwai buƙatar ya zama a al'ummance akwai wannan hanyoyin kariya ɗin. Misali in muka ɗauki kamar tana da alluran rigakafi.
To.
Ita ƙyanda ɗin tana da alluran rigakafi.
Haka ne.
Idan aka yi wa yaro, yaro za a yi mashi alluran rigakafi a wasu shekaru.
To.
Kamar misali wata 9, in yaro ya kai wata 9 ya kamata a yi mashi alluran me yake da suna ƙyanda. To saboda haka nan kaga wannan hanya ce ta kariya, alluran rigakafi.
Eh. Eh. Eh.
Sannan kuma akwai hanyar da misali Wanda kusan shine dai hanya dai wanda ya kamata gwamnati in ta ɗauki wannan hanya ɗin, to zai zama ya yi covering mutane da yawa, wanda kuma zai zama an magance haɗuwarta.
An ba da kariya.
An ba da kariya.
Amma mutum shi akan kansa.
Yau wato, amma misali ko da misali mutum karan kanshi kila in dai ba zai kulle kanshi a ɗaki ba, to kaga zai wahala ya magance ta.
A to ai tunda ka ce ko mutum ya haife shi a inda babu ita ya dawo inda yake akwai ta.
Yauwa, to irin waɗannan abubuwan.
Kaga ai akwai illa babba.
Yauwa, to irin waɗannan abubuwan. To sai dai ko kuma in an haife shi can sai ya kiyaye zuwa irin wuraren da babu ita. So amma dai wurin Yauwa, wurin da ke da ita ƙyanda ɗin.
Wuraren da akwai ta kenan. Eh.
So wannan hanyar rigakafi ɗaya daga cikin hanyoyin ne na masu kyau wanda za a bi a magance ta. Kuma hatta yauwa, hatta ƙididdiga ya nuna cewa yana wannan alluran rigakafin inda ake amfani da ita, daga wannan ya rage mutuwar yara ƙanana saboda samun alluran rigakafin.
Na ba da kariya. Aha, kusan allurar takan ƙara wa garkuwar jiki ƙarfi kenan.
Yauwa, tana ƙara garkuwar jiki. Duk da kamar misali wannan in ce na gani ne cewa wasu an ce an yi musu allurar rigakafin amma still sun kamu da ita. Kuma ba ɗaya ba biyu ba.
Haka ne.
Amma abin da ke faruwa shine lokacin da yaro aka yi mashi allurar ƙyanda, amma duk da haka nan sai ƙyanda ta kama shi, to zaka ga ƙyanda ba ta yin tsanani.
Eh.
Sai ga ƙyanda ta zo mashi da ɗan yauwa, ta an inganta garkuwar jiki ɗin.
Sabida garkuwar jiki ɗin akwai ƙarfi haka.
To sai ka ga abin nan ɗin ya samu, ba za ta yi tsanani ba.
Mm. Ya ɗan samu 'yan kwanaki ne kawai.
Ba za ka ga irin shaƙewar numfashi ɗin nan ba, ko kuma ma har ya kai ga ya kwanta.
Aha. Ya galabaita ba. Eh.
Ƙila ma yana da ƙyanda amma zai iya yawon shi, zai iya zuwa wurare ya yi wasannin shi dai ƙila ko yauwa, duk da yana ɗauke da ita.
Haka ne. Eh. Duk da cewa yana ɗauke da ita.
Kuma ƙila maganin da za a amfani da ita domin a magance wannan matsalolin ƙila ba magunguna ba ne masu yawa.
Mm. Eh.
To saboda haka nan ita cutan ita alluran dai tana da gayan muhimmanci sosai.
Haka ne. To, likita, muna godiya sosai, kusan lokaci yayi a nan ya mana halin nasa.
To insha Allah.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, muna fata za ka sake shiryo mana akan wayar da kai kan abin da ya shafi wata cuta ɗin haka.
To insha Allah.
Masu kallon mu, iya abin da za mu iya kawo muku kenan wannan lokaci ɗin. Muna fata an gamsu, an fahimci abin da ake nufi da cutar ƙyanda kuma an gane hanyoyin da za a bi wajen magance ta. A madadin ni da na gabatar, Abdullah Adam, da kuma shi babban baƙonmu Dr. Abdulrashid Shehu, muna muku fatan alkhairi da sake saduwa a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.